Zai je ya ɗauko yana da fa'ida ne ga musulmai. An fahimta? In abin da zai ɗauko sai in yana da fa'ida ne gawa ga musulmai. Watakila kaga wani yana tare da halayya masu kyau, za ka zo ka kawo ma mutane ka ba da labarin shi, kaga bai sani ba, amma yanzu hiran shi za ka yi, ka ce wane yana da kaza, yana da kaza na halayya mai kyau, kai ku koyi da shi. Aga wannan fa'ida ce gawa ga musulmai. Ko kuma yana da wani sharri wanda ake jiya ma mutane tsoronsa wanda wasu ba su sani ba. Misali kaman aure, a wannan gabar kaman aure, wanda shine zai fi fayyace bayanin da kyau. Wane ne ya zo neman aure, to kai da ka san shi, ka san cikinsa, ka san wajensa, ka san komai nashi, amma kuma inda ya je neman auren mutanen kirki ne, amma kai sanin kanka cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Amma sai ya shigan burtu, ya yi shigan mutanen kirki, sai ya tafi domin ya nemi aure a gidan, har sun aminta da shi saboda sun ba da cewa wa mutumin kirki ne. Babu laifi ka tattaki, kana da alaƙa da mutanen kasan za su cutu da aurensa, ka gaya musu cewa mutumin banza ne. Wannan ba gulma ba ne, wannan ka yi daidai. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Ka je ka faɗa musu saboda lalle lalle fa, amma fa ya zama kana da wa, kana da alaƙa da su, ba wa kai ba a yi da kai ba ka je. Kun fahimta? Ba a sa da kai ba ka je. Wataƙila 'yan uwanka ne, wataƙila danginka ne, wataƙila 'yar gidan abokinka ne. Sai ka je ka gaya mashi, wani fa da kuke so ku ba ma aure, tsakani ga Allah ba mutumin kirki ba ne, na san shi da laifi kaza da kaza da kaza da kaza. Ka taimake su, ya zama unsur akhaka zaliman aw mazluman. Kun fahimta? Ko kuma su su buƙaci bayani daga gare ka. To wani ya zo neman aure wajen mu, to ba mu san dai halin shi ba, mu sani ba ko kai ka san halin shi, to ba daidai ba ne ka ɓoye, ka faɗa. Kamar yadda za ka ga mutane suna kuskure a yau na munafincin banza ma da hofi. Wasu saboda wani abokin shi ne, ya san yana da hali mara kyau, amma saboda abokin shi ne sai ya rufa ya rufa ya ce a bashi aure mutumin kirki. Daga ƙarshe a zo a yi ta samun matsalan da la tu'addu wa la tuhsa. To saboda haka irin wayannan abubuwan su ne ake magana akai, wanda ya kamata kuma inda ya kamata a yin ba a yin shi. Irin wannan ɗin da ya kamata a yi gulman akai ba a yi, ba a yin shi. In ka ga ana gulma to an fahimci wacce za a auren za ta huta ne, akwai hasada kenan, ko kuma akwai wani abin da su ko ya kasa wasu wanda su suna so su samu shiga ba su samu shiga ba, ko kuma dai wata tsanaji ta rayuwa. To sai ga ana ɗaukan abin da mahimmanci da gulma na rashin dalili. Ga abin da ya kamata a yi gulman na dalili wanda zai amfana ba za a yi ba. Shi ne ya ce sai dai abin da za ka ɗauko ya zama yana da fa'ida gawa ga musulmai. Wane ne zai sai da mota, abokinka ko kuma ɗan uwanka ne zai siya, kai kuma ka san motan yana da wa, yana da aibi. Ba laifi ba ne ka gaya masa cewa lalle motan nan da za a siyan maka yana da aibi, kai taka tsantsan ka siya. Ka taimake shi ne, saboda bari ya siya ɗin cuta ne, ka cuce shi kai ma. Ya zama kaga babu amana tawa ta abota. To dole a riƙa kiyaye irin wannan. Ba kowane ko da aka ce ɗauko maganganu, ba duka maganganu wani aka ce ɗauko shi haramu. Akwai maganganun da ɗauko shi yana da fa'ida ga musulmai. Au daf'u ma'asiya, ko tunkuɗe wani sabon Allah in jimala. Akwai wani abin da in ya auku to, ko kuma kaga za ana cutar da wani, ka je ka kai ƙara. An fahimta? Wanda shi ma wannan yana daga cikin maganganu wanda suke babu laifi a tattauna su, wanda tunkuɗe abin da yake na saban Allah ne. Ƙala malam sai ce kullu man humilat ilaihi namima, duk wanda aka ɗauko gulma aka kama shi, wa qila lahu qala fika fulanu kaza, har aka zo ka bari wani yazo yana ce maka wane ya ce kaza a kanka, wa kaza lazima hu sittatu ahwali. Duk wanda ya zo maka to abu shida ake so ka yi akan shi. Duk wanda ya ɗauko gulma ya kawo maka, abubuwa shida ake so ka yi akan shi. Jama'an gane? Shine hanyar da za ka bi ka samu sabati da tsira da kuɓuta.
Lailan wa nahara. Al'awwal na ce na farko, Allah yusaddiqahu li'annahu nammamun, kada ya gaskata shi. Na farko dai wanda ya ɗauko labarin, kakai saurin gaskata shi, saboda annamimi ne, fasiqun fasiki ne, wa huwa mardudul khabari, shine mai kai koman maganganu. Jama'a, an fahimta abin? Wani maganganun an ɗauko su an kama ka, sai ka rasa me fa'idan kama maka to. Kun fahimta? Wani zai zo cewa ne ya zage ka, to me amfanin faɗin mun ya zage ni? To idan ya zage ni ya zan yi? A ko kun fahimta? Bai da fa'ida, bai da fa'ida. Ya zage ni, shi ma na zagin shi, ba shi kenan? Ya zage ni, to shi ma za a zage shi.